Bismillahirrahmanirrahim. Azal, babi na 26. Ma da ke tsaye dab da Ba suna kallon sa, gabanta na faɗuwa da abin da suke gani a idanuwansu. Ta buɗe baki ta ce, "Yusuf, me yake faruwa?" A hankali ya sake duban mahaifiyarsa da mahaifinsa da ke tsaye suna kallon sa, kansa da ke sarawa ya ƙara riƙewa, ga gumi yana haɗawa. Da ƙyar ya iya rintsa idanuwansa ya sake buɗewa. Yanzu ba tun ƙarfi yake magana ba don burinsa ya sauke abin da ke ransa. Sannan ya nufi ɗakinsa. Yana kallon Ma ya ce, "Yaya za ku ɗauko yarinya matsayin 'yar cikinku, ku ƙyale ta tana abubuwan nan? Ita shi kenan ba ta da lokacin kula maza ne? Zance fa ta fito daga motar namiji. A irin wannan lokacin, mace ce fa, shi kenan ita ba ta da kamun kai?" Hankali tashe Ma take kallon sa, Ba kuma sai ya harɗe hannayensa shi ma nasa hankalin a tashe, amma kuma na Ma ya fi tashi. Ma na kallon sa ta katse shi da faɗin, "Subhanallahi, wai wace Baby? Ni tun da nake ban taɓa ganin ta da wani bayan Abdallah ba, ko wani ya zo wajenta ba ni da labari." Da Mama yana kallon Ma ya ce, "Shi ɗin muharraminta ne da zai rinƙa zuwa yacce ya ga dama a lokacin da ya ga dama?" Mamakin Ma ya ƙaru, ya yi gaggawar faɗin, "A'a fa Yusuf, a'a fa. Abdallah ai ba ko da yaushe yake zuwa ba, kuma yanzu da aka saka ranar aurensa ai shi kenan ya gama zama ɗan gida." Ikon Allah kawai ya tsaya kallo. Kafin ya girgiza kansa ya nufi ciki. Da sauri ta ɗaga ƙafarta da nufin bin sa, Ba ya riƙe mata hannu da hannunsa, ya mata alamun kar ta je shi ya bi bayansa. Ma kam abin neman fin ƙarfinta ya yi, da ƙyar ta iya komawa ta nufi ɗakin Rauda. Ba na shiga ya wuce bedroom ɗinsa. Zaune ya same shi bakin gadonsa yana riƙe da kofin da ya jiƙa maganin ciwon kai, don yana shiga ya ɗauka ya wurga cikin kofin, ya zuba ruwa, yana jira ya narke ya sha. Ka tabbata don kawai yarinyata ta je wajen mijin da zai aure ta a cikin gidan nan ne ranka ya ɓaci haka? Ko kuwa ɓacin ran maganar Hajiya ce ta shafe ta? Ko akwai wani abun a ƙasa, wanda ya dace na sani tun da wuri, ko zan iya magance shi? Ba ya faɗa bayan ya tsaya yana kallon Yusuf. Yusuf ya ɗago yana kallon Ba. A hankali don yanayin da ciwon kan ya kama masa har da ido ya ce, "Abin da ta yanke ai na san dole zan yi biyayya, babu wani abun a ƙasa." Ba ya sake zuba masa ido, sai kuma ya girgiza kai a tausashe ya ce, "Ko mene ne ya dace ka kula, ka san me yake kai ka wannan maƙurar, ban saba ganin ka haka ba, ba ka iya fushi ba." Murmushi ya ƙaƙaro yana sake duban Ba a hankali ya furta, "Insha Allah." Daga nan Ba ya juya ya fice, don sam ya ƙi ba shi damar su yi firar nan. Sai dai abin da ke can cikin zuciyarsa na neman lalata farin cikin da yake ciki na firar da suka yi da matarsa, domin tun da ya shige ya zauna yana zayyane mata abin da yake faruwa, ya so ba ta haƙuri da bakin cewar ba daga shi ba ne hukuncin zaɓa wa Yusuf macen aure ta fari, kuma ta kwantar da hankalinta, insha Allah ya san Hajiya za ta zaɓa masa wacce ta dace. Sai ta hana shi yin wannan, ta nuna masa to miye a ciki don Hajiya ta zaɓar masa mace? To shi ba ta tunanin idan zai bijire domin faɗan da suke yi, yana nufin ba ya son Hajiya ba. Yusuf na son Hajiya fiye da tunanin Baba, ɗan saɓanin da suke samu kuwa ba shi ne zai dakatar da soyayyar da suke yi mata ba. Irin wannan halayya nata da suka ƙara siye zuciyarsa, suka saka ya zamo ba ya iya daina son ta da ƙaunarta ne, a yanzun ma ta gwada masa, shi ya san ita ɗin mai karramawa ce, mai kuma kara ce, mai haƙuri ce, mai biyayya ce. Sai ga wani gagarumin abu da ke iya rikita masu lissafi na neman kutso masu. Ya Allah, ka ƙaryata abin da nake zargi, domin idan har haka ne ban san yaya zan iya kawar da kai ina kallo Malik ya shiga wani halin ba. Haka kuma ba zan so na yi wa 'yar mutane dole ba, ita ɗin amana ce a wajena, abar a tausaya mata ce, ita ma 'ya ce, tana da nata zaɓin kuma tana da ra'ayi. Ya Rabbi ko mene ne ka daidaita min cikin salama. Da wannan ya je ɗakin Ma, ya zauna saman kujera yana jiran dawowarta. Ba na nufin ɗakin Yusuf. Ma ta nufi na su Rauda da sauri don yanayin da ta fice tana kuka sai da ya mugun ɗaga mata hankali. A lokacin da Ma ke ƙoƙarin shigewa bedroom ɗinsu ne ta ji muryar Salima na faɗin, "Me yasa duk abin da ya shafi yayanmu ke mugun ɗaga miki hankali?
Wani lokacin sai in ga abin bai kai ki yi irin kukan nan ba, sai na ga kin yi kuka kamar za ki siƙe. Shin a nan mene ne abin kuka haka Rauda? Haba Rauda, ta yiwu fa kin same shi ne a lokacin da yake cikin ɓacin rai, shi ya sa abin ya sauka kanki, ba wai don ya tsane ki ba. Rauda, yaya za a yi ya tsane ki kuma fi sabilillahi? Ga mamakin ma duk irin abin da ke faruwa tana jira ta ji wata maganar ne daban, sai ta ji muryar Rauda a sanyaye sosai tana faɗin, "Salima, kin tabbata bai tsane ni ba?" Ita ma Salimar sai ta gaza gane komai, kawai ta yi sororo tana kallon Raudar, har ta ajiye wayarta ta miƙe ta nufi bayi, don ganin Salima ta ƙi ba ta amsa, ranta sai ya rinƙa sosuwa. Haka kawai ta rinƙa jin ɓacin rai kala-kala a cikin zuciyarta, da tarin jin haushin Abdallah. Ko saurin me yake mata da zai sa a yi mata aure yanzu? Ita fa auren ne kansa take ganin ba ta wani shirya ba, to ta bar wa Abdul wa yake nufi? Lalle ma, sam ba ya tunani shi kam. A hankali ma ta juya ta ƙi shiga ɗakin ta nufi ɗakinta, jikinta a mugun sanyaye. Tana shiga ta ga Ba zaune, da sauri ta ƙarasa inda yake, ta zauna dab da shi tana kamo hannayensa ta ce, "Na shiga uku, ka san tare muka san su, tun yaushe suka san juna? Na shiga uku ba, kar dai, kar dai, to amma kuma in har akwai wani abun tsakaninsu ai da an sani ko? Ai ba za su ƙyale har a saka aurenta ba ko? Wayyo Allahna, fushin nan na Yusuf ba banza ba, ni kam ba banza ba." Ba ya sauke ajiyar zuciya a natse ya ce, "Na yi iya yina ya nuna min ba komai, ban san wane iri ba ne Yusuf. Please ki tambayi 'yarki cikin hikima, idan akwai wani abun su faɗa mana tun da wuri don ba na son a zo a haɗa min tunani. A yanzu ba lalle ne na iya bari wani abun ya rikita masa lissafi ba, sai inda ƙarfina ya ƙare." Ma ta dafa kai cike da zulumi. Ƙarshe dai daren nan wani iri suka kwana, don kowa da tarin tunanin da ya kwanta, har kiraye-kirayen sallar asubahi ya saka kowa ya kama gabansa don gaisar da Ubangiji. Kamar yacce ta saba zuwa gaishe da Ma tun da duhu-duhu kaɗan, hakan ne yau ma, ta je ta duƙa gaban Ma ta gaishe ta, har za ta miƙe Ma ta saka ta koma ta zauna, sai da Ma ta gama abin da take yi ta fuskance ta, da yanayin kula sosai ta ce, "Baby, yau ma zan sake yi miki tambayar da na miki sau uku a baya, don ina son amsa ta ƙarshe, domin haƙƙin hakan a wuyana yake. Ki faɗa min, kina son Abdallah sosai za ki iya yin rayuwar aure da shi?" Rauda ta lumshe idanuwanta da suka yi mata nauyi, a hankali ta gyaɗa kanta, muryarta a raunane ta ce, "Sosai fa, i ma." Ma ta tsira mata ido. Haka kawai take ji a ranta abin da take faɗa ba gaskiyar abin da take son faɗa ba ne. Sosai take son tambayar ta da gaske ba komai tsakaninta da wani bayan Abdallah, amma ta gaza, don haka ta sauke ajiyar zuciya, a sanyaye ta ce, "Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Daga yau mai gyara za ta zo a fara gyara min 'yata, insha Allah. Je ki huta, kafin a jima zan kiraye ki mu shiga kicin mu fara girkin Larabawa." Miƙewa ta yi tsaye tana jin idanuwanta sun ciko da ƙwalla, ta juya ta fice. Ma kuwa ta raka ta da kallo, tamkar ta ce ke zo nan, ƙarya kike ki faɗa min gaskiya. Sai dai ta gaza, don ba ta san yaya za ta hau yarinyar da faɗa ba, ba ta iyawa. Tana ƙaunarta tana jin tausayinta sosai a rayuwa. Kasancewar kwarido ne kafin a fito falo ƙarami, sannan a nufi wani kwaridon a tafi ɗakin Salima, ya sa take tafe a hankali. Har ta zo dab da fita daga kwarido ɗin ta ja da ƙarfi, ƙirjinta na mahaukacin dukawa. A hankali ta sadda kanta daga kallon tsararren rawanin da ke zagaye da ni'imtacciyar fuskarsa, jikinsa ɗauke da manyan tufafi na dakarun sarakai, sarakai masu aji, sarakai masu 'ya'yan banki. Suturarsu kaɗai abin girgiza zuciya ce, balle idan Allah ya halicce su da izza da kwarjini. Kallonsu na haddasa danshi a ido da bugawar zuciya, ko da ba ka so ba. Girmama su ya zame maka dole, saboda Allah ne ya ba su ba wani ba. Kan da ta sadda yake kallo, kafin ya bi 'yan yatsunta da ke ɗauke da jan lalle da kallo. A hankali ya furta, "Rauda." Gabanta ya sake faɗuwa, ta ɗago dubanta a raunane ta saka cikin nasa. Idanuwansa ya janye kaɗan daga cikin nata. Ƙasa ya furta, "Ya yi kyau." Jikinta ta ji ya fara rawa, tsigar jikinta na tashi, gumi na son wanke mata fuska. Da sauri ta sadda kanta don ba za ta iya duban idanuwansa ba. Sai dai ba ta tsira ba, domin duƙar da kanta da ta yi ba shi ne ya raba ta da shi ba, har sai da ta ji amon muryarsa wannan karon, dab da ita ya sake furta, "Rauda." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta faɗa a hankali saman leɓenta.
Ƙirjinta na bugawa da ƙarfi. Sosai ya karanci abin da ta furta, amma bai sace masa gwiwa ba. To shi miye kuma ya rage ta ce masa? Wannan ai tabbatacciyar kalma ta maimaita, don ta ce daga Allah muke gare shi za mu koma. A hankali ya haɗiye yawun da ke son busar masa da maƙogwaro, ƙasa-ƙasa ya furta, "Na ce ya yi kyau Rauda." Idanuwanta da ke cike da ƙwalla ta ɗago ta saka cikin nasa. Da ƙarfi ta ja numfashi ta sauke sannan ta kausasa dubanta. Da ƙarfin ikon Allah ta sakar masa zafafan harara, sannan ta ja baya ta yi tsaye, haɗi da duƙar da kanta. Zuciyarta na tafarfasa, ba ta san me ya sa ba. Gani take yi babu wanda ya taɓa wulaƙanta ta irinsa. Ita a yanzu gani take yi kamar ba ya jin tsoron Allah. Ashe shi aure ma zai yi nan da sati 2. Tur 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 da wannan hali. Tur da fitinannen hali. Kuma tana tausaya wa matar, don kuwa ta iya ganganci. Aikin banza. Allah ya sa a ɗaura masa huɗu a tashi ɗaya kowa ma ya huta. Ita fa dama tun da ta ga idanuwansa ta gane za a yi biye-biye a nan, shi ya sa ta zaɓi auren Balarabe, don yanzu ko Bahaushe ka shige tsaf zai yi maka kishiya, ita kuma ba za ta taɓa zama da kishiya ba. Ba ta so ba fa ta so, ba ta so. Aikin banza wai aure zai yi. Hmm. Ya jima a tsaye yana kallon ta kafin ya taɓe baki, shi ma yana jin wani tuƙuƙi na kama masa rai. Shirme kawai. Kar ma ta yi maganar ma mana, 'yar can gwara ma a yi a mata auren nan, ta tafi ko kowa ya huta, don ta gallabi kowa da kowa a gidan nan. Sai rashin kunya da rashin girmama manya, aikin banza. Ƙunshin ba ma wani kyau ya yi ba fa, kawai dai ya ɗan haska hannun ne, kuma sal ba a yaba don wani abin ba. Shirme. Shigowa ya yi ya gama sannan ya wuce wajen waccan tsohuwar su gama magana ta ce tana neman sa. Juyar da kai Rauda ta yi ta wuce kamar ana korarta, ta nufi falo babba, tana sake turo baki da maganganu a ranta da jin haushi, ta kuma yi alƙawarin ita da shi ido, tun da dai haka yake. Bai jima ba ya fito ya fice da jama'arsa, suka nufi ɓangaren Hajiya Babba. Suna zuwa suka tsaya a waje ya shige don ba ya shiga wajejen nan da su. Yana shiga ya tarar da Hajiya na magana, ranta ɓace tana faɗin, "Kin ga, ki tashi ki tafi ciki, ko ki koma ɓangarenku, don ba na son fitina, ba na son fitina. Ki cire wannan tunanin a ranki, don abu ne da ba zai yiwu ba. Ba tsanarki na yi ba, ba kuma hantararki nake ba, amma ba zan taɓa yin haka ba. Kin ga tuni an kawo min hotunan waɗanda zan zaɓa masa, ba zai yiwu ki kawo min wannan maganar ba. Tashi ki shige ciki na ce." Hajiya ta faɗa a tsawace. Hakan ya sa ta miƙe da sauri ta nufi cikin tana fashewa da matsanancin kuka, da tarin baƙin ciki haɗi da alwashin da ta bar wa ranta, don ba ta tunanin za a yi macen da za ta zauna da Yusuf in dai tana raye. Murmushi ya yi ya ƙarasa shigowa yana sallama ciki-ciki. Ya ƙarasa ya zauna a ransa yana ayyana, "Hajiya Nana, na faɗa miki sai na gallabe ki, ki jira ni." Harare-hararen da yake ya sa Hajiya sake tausasa muryarta, "Dama ka ga hotunan da aka kawo maka ne? Wallahi in faɗa maka a nan 'ya'yan limami da manyan mutanen kirki ne." To ban zaɓa ba. Na ce ka zaɓa da kanka, ka ji ɗan arziki. Harara ya sakar mata kafin ya ɗauke kansa ya ce, "Kiran da kika min kenan?" Hajiya ta yi tsuru tana kallon sa. Ya girgiza kai ya ce, "Ke dai tun da iyayena ke jin maganarki ai kin gama da ni. Kika saka tun da asubahi ya taso ni a gaba na zo, don wannan abin. Ki zaɓa kawai ai kin gama magana. Ni tafiya zan yi ina da ayyuka." Hajiya na murmushi ta ce, "Allah ya huci zuciyarka. To shi kenan, amma don Allah in ba ka so faɗa min mu kashe mu birne abinmu a nan ka ji, babu wanda ya isa ya ce ba haka ba." Miƙewa ya yi yana ciro wata takarda mai ɗauke da cek na kuɗi ya ajiye sannan ya dube ta ya ce, "Idan ba su isa ba ki kira ni." Daga nan ya wuce. Hajiyar kuwa ta ɗauki kuɗin ta duba sannan ta yi murmushi tana furta, "Ko 'yar sarkin Saudiyya ce ai sun isa a auro ta. Kuɗin nan sun isa Malik." Tun daga wannan lokacin aka shiga hada-hada na shirye-shiryen biki, bikin auren mutum biyu, Malik da amaryarsa sai kuma Rauda da Abdallah. Ana saura sati guda a yi ɗaurin aure aka shiga ƙaura sabon ginin fadar, ginin da gaba ɗaya Nijar har da kewaye suka ɗauka, domin 'yan zuwa ganin sabuwar fadar sarkin garin. Sun ɗauki bidiyo da hotuna na waje-waje, ba ma kamar balbalin sarki.
Wanda duk abinsu babu wanda ya samu shiga cikin falon, balle har ya kai ga ɗakunan da sauran wajejen ɓangaren. Abin da dai ake ciccirawa shi ne an ce falo ma biyar ne, wasu su ce shida. Abubuwa dai ga su nan ba a cewa komai, domin ba a ƙara rikita kan mutane ba sai da aka fitar da kayan tsohuwar fada, aka rinƙa sadaka da su. Kayayyaki masu kyau da tsari, kai Malik ya sha addu'a daga bakin talakawa, domin sosai aka taimaki mutane da ayyukan yi a sabon gidan sarki. A cikin wannan tsakin sam bai samu lokacin kansa ba, don kuwa yana fada ne amma aikin da yake yi ba na wasa ba ne, don sun buɗe manya-manyan shagunan furnitures, su Taj na kai kawo a kan harkokin, shi kuwa yana magana da mutanensa na waje. Ga kuma kayan sabon gidan da ake zubawa, don kamar yadda aka yi wa kowa ɓangarensa sai da aka zuba wa kowa abin da zai buƙata na rayuwa, domin ba a fara ƙaurowa ba, sai da komai ya gama kammaluwa, sannan aka ƙauro. Ciki har da Nana domin har ita ya yi mata nata ɓangaren, don ba zai taɓa so su yi nisa ba, ya fi so tana kusa da shi ta yacce zai idasa nufinsa a kanta. Ana ƙaurowa shiga shiri mai suna shiri, domin ana saura kwana 3 ɗaurin aure da bikin sarautar tuni abubuwa sun kankama, ba kama hannun yaro. A irin wannan lokacin na farin ciki zukata da yawa na cikin tashin hankali da rauni na firgicin abin da suke dannewa, tun daga kan Malik, Maba, Salima, Rauda, Nana, da 'yar Nana, sai ɗaiɗaikun masu ɓoyayyiyar manufarsu kowa na nasa sharafin, har zuwa yau da aka wayi gari 'yar gidan Nana na zubar da kumfa ta bakinta, sanadiyyar abin da ya yi wa zuciyarta yawa a sashen yayanta, wanda ya maida ta wajensa tun lokacin da aka ƙauro nan ya ƙauro bisa umarnin Malik, domin a tsakaninsu akwai kyakkyawar alaƙa ta zumunci da girmama juna, don ko shi Malik ya yarda da ƙaunar da Ruslan ke yi masa. Yanayi ne ya zo da hargitsin da ba za su mori zumuncin yacce suke so ba. Ga shi a yanzu ganin Malik ya yi mugun wahala, don tsarin sarautar wannan bawa na tare da mugun ƙarfin gaske, ta yadda idan ana ganin sa na arha, a yanzu ya zama babban aiki, ko ga ma'aikatan ɓangarensa balle na waje, shi ya sa yake samunsa a masallaci su zanta, daga nan kuma sai wata sallar, don ba ya rasa sallar jam'i a babban masallacin cikin fadar, wanda yake iya zuwa a cikin 'yan sakanni, don ba nisa sosai da sashensa. Hankali tashe ya nemi layin Nana ya sanar mata, sannan ya shiga neman agajin duk wanda ke iya taimaka masa, ciki har da Hajiya Babba. A lokacin da saƙo ya iso wajen Hajiya ƙwarai hankalinta ya tashi, a lokacin ne kuma tana tare da Ba, wanda nasa hankalin ya fi na Hajiyar tashi, domin a fitowarsa sun ci gaba da mu'amala ta 'yan uwantaka tsakaninsa da 'yar uwarsa, sai dai ba irin na da ba. Ya so ƙwarai ya san ba'asi amma hatta Hajiya sai ta nuna masa ba wani abu, shi dai abin da ya sani ɗaya ne, tsakaninta da yaronsa ya nuna mata babu wata mummunar magana kuma, don shi ba yaro ba ne ba, ba kuma munafuki ba ne, da zai tsaya wani kwane-kwane. Abin da aka yi a da har shi ma aka ɗora shi sama ya yi yanzu, ya gane ya daina, yana so a mutunta masa yaronsa ko a zuba masa ido. Ta yiwu shi ya sa zumuncin nasu ba irin na da ba ne, amma duk da haka suna gaisawa sosai. Ya rigayi Hajiya ƙarasawa ɓangaren na Ruslan, tuni likita ta ƙaraso, domin Hajiya ta ba da umarnin komai tsanani kar a fita da ita a haka, a kawo likitar cikin gida ta sirri, domin a babban ɓangaren da suka baro aka yi tsarin madaidaiciyar asibiti, aka zuba kayan buƙata da ƙwararrun likitoci, wacce ke amfani da ciki da na waje. Tun da ya shigo ya zauna dab da Nana yake ba ta baki, domin fuskarta har ta haye, idanuwanta sun kumbure tsundum, kana ganinta ka san hankalinta ba a jikinta yake ba. Takan kalli ɗakin da suke ciki sai ta ja numfashi da ajiyar zuciya, domin Diana ita ce 'yarta ɗaya ƙwallin-ƙwal mace, kuma tana son abarta sosai, shi ya sa duk abin da za ta yi take haƙuri ta rungumi abarta. Sai ga shi Diana za ta kashe kanta saboda namiji. Kiraye-kirayen sallar magariba ya saka Ba miƙewa ya mata alamun zai je sallah ya dawo. Tare suka fita da Ruslan suka nufi masallaci bayan sun yi alwala. Sun gabatar da sallah suna hanyar dawowa ɓangaren na Nana. Ba na gwada kiran layin matansa gaba ɗayansu yana ji a ransa kamar ransa na dab da ɓacewa sakamakon rashin ganinsu bayan da aka sanar babu wacce ba ta ji ba. Amma shiru ba su zo ba. Ruslan ya duƙar da kansa zuciyarsa na sake neman tarwatsewa saboda irin yacce suka zamo tamkar mujiya a cikin family ɗin saboda halayyar mahaifiyarsu.
Babu mai yi da su, babu mai daraja su. Domin a lokacin da ta yi abin nan yacce kuka san yaɗuwar mutuwa haka abin ya yaɗu. To masu saurare.